Mai saurare, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan batu ne kuma shi ma wani ɗan ƙaramin gida da ake amare ne a cikin wannan gida, amarya da angonta wato. A cikin wannan gida ɗan ƙarami ne, sannan kuma da wani yardajjen almajirinsa wanda shi kuma idan baya nan shi yake yi mishi dukkanin abin da ya dace a cikin gidansa. ‘Yan saƙuna ne da ‘yan aikuna da kuma ‘yan aikace-aikacen da ba za a rasa ba. To ashe shi kura ya bewa ajiyar nama. Shi wannan almajiri shi ma akwai tashi manufar a cikin zukatansa. Wanda shi kuma wannan magidanci da yake da sabuwar wannan amarya, shi kuma ba mazauni ba ne, domin ma'aikaci ne, yakan tafiya gurin aikinsa. Kuma shi wannan aiki nasa da yake shi aiki ne ba a gari ba, yana yin aiki ne amma ba a gari ba. To shi kuma wannan almajiri da aka kawo shi wannan gida aka danƙa shi amana, kuma sannan yake kula da shi, shi yake yi mishi komai. To shi kuma kawai shi yake faman lallaɓa matarsa domin ya samu hanyar da zai samu ya ci mutuncinsa idan har baya nan. Ita ma kuma matar da yake ita ma hankulanta kaɗan ne, sai ta fara bin shi a hankali a hankali. To su kuma yara masu ɗan shishigowa cikin gidan al'ummar Annabi, domin gidan da ake ce amarya ce a ciki ba a rasa yara ko ya yake. To su kuma idan suka ga abin yana kasancewa, su kuma sun san wannan shi ba mai gidan ba ne ba. Eh, sun san shi kuma ma'aikaci ne a wannan gida. Suke ɗan bayani wa iyayensu masu wayo daga cikin yaran kenan. Su kuma suke Allah wadai tun kafin su kalli wannan abubuwa a hankali a hankali ana nan. Har abu ya fara nisa, wanda su ma manya-manyan anguwanni ɗaiɗaiku daga ciki masu shiga cikin wannan gida su ma sun farga da dukkanin abin da yake faruwa. To shi kuma wannan kyakkyawan ango shi da baya zama a cikin gari, aka same shi aka sanar da shi domin ya zo ya ankara sannan kuma ya fahimta ga abin da yake faruwa. Shi ma kuma da Allah ya dawo da shi, sannan shi bai kula da abin da yake faruwa ba, har ya ce ma Allah wadan wannan magana da ake gaya mishi, ana zargin matarsa ga aikata wannan abu. A'a, wannan abu ba haka yake ba. Ashe biri bai kama da mutum ba. Shi yasa daman Bahaushe ya ce ita kyan tafiya a ita da waige. To shi kuma wannan ango har Allah ya lokacin tafiyarsa ya ƙara yi. Bayan ya tafi sai Allah ya sa ya yi mantuwa a cikin gida, domin ya dawo sannan ya ɗauki wannan abu nashi yi tafiyarsa. Sai ya ga wannan almajiri ƙatoton gardi cikin ɗakin matarsa a cikin kwance a gadonsa inda yake kwana shame-shame. Ya rasa me ke mai daɗi, wannan ango ya silale, ya rasa me ke mai daɗi, shi ya zai ba menene ke faruwa. To sai ya samu amaryarsa, dama already tun a baya ya yi mata magana akan a cece kucen da ake, ta ce a'a, Allah wadai ga wannan magana, ita bata san me ke faruwa ba. To sai ya kira ta, sai ya ce wa ya gani a cikin ɗakin? Ta ce kamar ya ita ba kowa ba ne ba. Da dai kira ta ya nuna mata, ya ce gashi wane ne, daman bai tashe shi ba. Ta ce ita ba ita ke kira shi ba, kuma sannan ba ta san dukkanin abin da ke faruwa ba. Shi ko wannan almajiri da aka tsayar shi a gaban kuliya tsayuwa ta farko, sai ya ce a'a, ita ce wannan ta bashi dukkanin wasu damammaki, wanda ita kuma ta yi taurin kai, ta ce ita bata san wannan magana ba. Shi ko wannan ango ya ce ba zai yadda ba kuma ba zai sake ta ba har sai ta faɗi dukkanin abin da ke faruwa, wanda yanzu dai ana nan a tsaye a gaban kuliya. To abin da ke faruwa, mai saurare, kar dai ka manta kuma kar ka sha'afa baka danna mana subscribers ba a cikin wannan tasha tamu, baka yi mana kuma alamar liking ba, sannan kuma da comment, sannan baka danna mana ƙararrawar sanarwa ba. Muna nan tafe kuma da ci gaban wannan labari naku, saboda ana nan yanzu tsaye a gaban kuliya domin gano gaskiya tsakanin shi ɗan aiki da kuma matar gida take ƙoƙarin ɗora mai abin da ba shi ne ba. Mai saurare, ka biyo mu a baya za ka ji ci gaban labari. Mun gode da kasancewa da wannan tasha tamu.